'Yan uwa Fulani, abu biyu muka zo da shi. A hannun dama mun zo da neman a sulhu a zanna lafiya. A hannun hagu mun zo da muku da albishir ɗin cewa wanda yake zama shaiɗan, soja fa da kuke ganin sa a nan ba ma yaƙi suka zo ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, talaka talulus bai mallaki makamin da zai gagari gwamnati ba. Babu shi. Talaka duk abin da ya mallaka daga bindiga, rocket, Doom, 47, bai da jirgi, bai da bama-bamai, bai da nakiyoyi, bai da sojoji. Idan an kashe soja ɗaya, za a kawo na akalla kawo 10. Aka kawo 10 za a kawo, aka kashe 10 za a kawo 100. Idan aka kashe 100 me za a kawo? Za a kawo 1000.
Rabon faɗa suka zo. Kar mu yi fatan soja ya zo yaƙi a nan. Domin shi soja in ya zo bala'i ne, da ƙasar da mutanen yake lalatawa. Ba ruwan shi. Kuma yadda kuka ga hanyar nan ba ta da kyau, in soja zai zo yaƙi, ba ta kan hanya zai zo ba. Zuwa zai daga sama da jiragen sama ya lugudan wuta, sannan ya sauko da mutanen daga sama. Kuma ina kira ga 'yan uwanmu Fulani, a saurara da kyau a ji. AK-47 da AK-49 makami ne na faɗa ba na yaƙi ba. Wallahi in soja ya zo yaƙi, to wannan za ka ga kamar kana riƙe da ɗan gatari ne ga wanda yake riƙe da babbar adda.
Babu dalilin da za a zo a ƙona gida, a ƙona hatsi. Hatsi mene ne? Laifi me yayi? Abinci ne ko ba komai an ƙara ma ƙasa bala'i. Ta dalilin waɗannan bala'o'in nan yanzu gaba ɗaya bana noma an faɗi kashi 2 bisa 3. Da karkarar da nan jejin. Yanzu dai nan hili ne ga na tafi a bana. Za a ɗaura dame fiye da 3000. Amma bana babu. Gaba aka ci ko baya? Ina ba ta yi ba. Saboda haka zaman lafiyar mu shine ƙaruwar arzikin mu. Muna fata waɗanda annobar nan ta shafa su yi haƙuri su bar ma Allah, Allah shine zai maida musu mafificin alheri.
Wannan mun ga rayuwa ba ita ce rayuwar da ta dace da ɗan adam ba. Wajibi ne wannan faɗace-faɗace a bar su, a zo a rungumi zaman lafiya. Shi ne zai ba ku damar ku kai 'ya'yanku makaranta. 'Ya'yanku suna iya zama shugabannin Najeriya, abin da ya wuce Najeriya ma suna iya wucewa. Babu wani dabo a ciki, magana ce ta ilimi. Shugaban ƙasar nan da muke takama da shi Bafulatani ne, daga ruga yake ga Dumurko a Daura. Ni nan uwata ta yi tallan nono. Kan ma ka je nesa, uwata tallan nono a gida ta tashi. Ba wani dabo ba ne, wannan ɗan karatun da muka shi ya kawo mu nan gaban kuna son ganin mu, muna gaya muku magana. Ɗanka yana iya yin haka ko abin da ya wuce haka. Jikanka yana iya yin haka ko abin da ya wuce haka. Babu wani dabo a ciki.
Da girma gwamna ya ci gaba da gina makarantu na ilmantar da 'ya'yan makiyaya, saboda shi jahilci ya fi cuta cutarwa. Idan ba ka da jahilci, to duk abin da za ka yi yana da sauƙi. Amma inda akwai jahilci, duk abin da ka yi gani kake daidai ne. To kuma wannan an ci gaba da gina makarantun nan, har an buɗe, ‘ya'yanmu sun ci gaba da zuwa, wannan kuma al'amari da sake bullowa.
To amma a halin rayuwar da kuka ɗauka wa kanku ta zama cikin daji da faɗace-faɗace, to ba zai yiwu ba. Shi yasa muka ce wannan karan wannan sasancin ni zan shugabance shi da kaina, ba saƙo ba. Sannan magana ce yau A faro shi daga ƙasa, tsakanin makwabci da makwabci, na bakin daji da na cikin daji, domin su suke zanne tare da juna. Mutanen Batsari Local Government, 'yan sandan ku nawa? Duka a Batsari 'yan sanda ba su kai 50. To daga ka hito garin Batsari zuwa nan, in jera su za ka yi, ko mita 100 ba za su kai ba. Ƙauyuka nawa ne nan? Ba mu san wanda suke nan. Soja nawa ne? To a kun ga wannan makwabtaka ta gida da gida ta ƙauye wadda muka santa, to ita kaɗai ce za ta ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya, ba ɗan sandan da za a ɗauko shi daga wani gari a kawo shi a garin